I take God beg una. I take God beg una. Make we
Assalamu alaikum. Kamar yadda muke ɗaukan wannan shirye-shirye daga kafan yaɗa labarai ta AM Digital TV, a cikin wannan fili muna tare da ɗaya daga cikin organizers na wannan shirye-shirye na competition ɗin, wanda za ku ji daga bakin shi. Malam, dan Allah za mu iya jin wane ne kai? Menene sunanka?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai sunana Ibrahim Musa, wanda aka fi sani da Sabo. Kuma kamar yadda ka faɗi, ni ne organizing secretary na Lifidin Jama'a Charity Foundation. Wannan shine game da ni.
To malam, za ka iya gaya mana dalilin shirya wannan competition ɗin da kuka yi?
Na'am. Wato duba da irin harkar da muke yi a foundation level, sai muka ga cewar ya dace a ce matasa ma mun ɗan taɓa wani abu, so da su ɗan feeling impact ɗin cewa eh, Charity Foundation tana yin wani abu game da ba ma Jama'a Local Government ba, sauran Kaduna gaba ɗaya. To bara mun yi irin wannan competition ɗin, muka kira shi Peace and Unity, Unity and Peace, wato haɗin kai da kuma zaman lafiya. A wannan ƙaramar hukuma ta Jama'a muka yi a bakin ward 12 da muke da shi a ƙaramar hukumar Jama'a. To bana 2023 kenan, sai muka ce to ya dace mu yi all over Southern Kaduna. Saboda wancan mun ga nasarar da aka samu dangane da haɗin kai da kuma zaman lafiya. To sai muka ce to me zai sa ba za a watsa shi zuwa sauran Kaduna ba? Kuma cikin yardar Ubangiji gashi mun organizing, kuma gashi an gama daga farko, yau ana buga final ƙarshe kenan.
To malam, a
an yi shiga lafiya, an gama lafiya, har yanzu dai ba mu samu wani labari na tashin hankali ba.
To malam, a cikin maganan ka ka ce kun duba abin da za ku yi ma matasa. Akwai wani rawa da matasa suke takawa kenan a rayuwa?
Eh lallai, wato kowace al'umma tana tunƙaho ne da matasa. Matasa su ne ƙashin bayan ci gaban al'umma. Saboda haka duk lokacin da za ka yi wani abu na alheri game da al'umma, to ya kamata matasa su ma su san ana yi da su, domin duk abin da ake buƙata na zaman lafiya, na ci gaba, na walwala, na waye, matasa su ne abin tunƙaho. To dalilin da yasa kenan muka kallo ɓangare na matasa.
To malam, yanzu za ka iya gaya mana irin jawo hankali da za ka yi ma matasa masu shaye-shaye, masu sace-sace da kuma masu ta'addanci, saboda ka ce wannan dalili ne da yasa kuka duba gefen matasa. To amma akwai wasu matasa da za a tarar da su suna shaye-shaye, suna ayyukan da ba su dace ba. Yanzu za ka iya gaya mana wani irin kira za ka yi musu a taƙaice domin hankali su hankalta, domin ka ce cewa al'umma suna alfahari da matasa ne, ko ba haka ba? To yanzu al'umma suna alfahari da matasa, kuma akwai matasa da za a tarar da wasu sun lalace, ba sa yin abin da ya dace. Wani irin shawara za ka yi musu ko kuma wani irin kira za ka musu, musamman wanda su kuma ba sa a layi na football?
To alal haƙiƙa, kamar yadda dai muka shimfiɗa cewar matasa su ne abin tunƙaho, kuma babu al'ummar da za ta ci gaba ba tare da gudunmawar matasa ba. Kuma wannan al'amari na shaye-shaye da ta'addanci da sauran makamantansu abubuwa ne wadda gaskiya fi sabilillahi ba sa taimakawa al'umma. Mu ɗauka ta fuskan shaye-shaye da ta'addancin, in muka sa shi a doron abin nan mahanga na addini, duka addinanmu guda biyu ko ma ukun, da Musulunci da Kiristanci da ma masu bautan dodo, ba wanda ya yarda da shaye-shaye, ba wanda ya amince da ta'addanci. Sannan kuma idan al'umma ta zanto matasanta sun zama sun lalace haka, to kaga da farko kai kanka mai shaye-shayen ka ɓata rayuwanka, kuma baka taimaka ma al'umma ba. Ta yiwu wataƙila ta dalilin ka al'umma za su ci gaba, gashi ka sa kanka halin shaye-shaye, ka lalace. Haka nan ta'addanci shi kanshi, duk inda ka ce za ka mai da hankalinka a wannan ɓangare, to definitely ka san cewa rayuwarka ta ƙuntata, domin kai kanka ba za ka samu walwala ba, ba za ka sake ba, ba za ka shigo cikin al'umma a yi al'amura tare da kai ba. Kullum kai kenan a ɓoye a ɓoye, a raɓe a raɓe, a daji a daji. Kaga kenan kai kanka ka cuci kanka, sannan a al'ummance kuma ka cuce su, domin zaman lafiyan da suke da shi domin a ci gaba, su yi abin da zai ci da su gaba, yanzu tsoronka ya sa ba za su iya yin wani abu ba. Saboda haka wayannan al'amura, matasa, ina mai ba da shawara, ni ina mai ba da shawara a matsayina na matashin nima, da zaman lafiya ne da kwanciyar hankali ake ci gaba. Idan muna cikin kwanciyar hankali, muna cikin abin nan natsuwa, to dole ne za mu yi abin da za mu ci da kanmu gaba, mu ci da al'ummarmu gaba.
To, kun ji yanda hiranmu ya kasance tare da malam a yayin da ya kira ma matasa, ma al'umma da suke kudancin jihar Kaduna da Kaduna da ma Najeriya gaba ɗaya, kuma ya karanta mana, ya faɗa mana irin amfani da irin rawa da matasa suke takawa a rayuwa. To muna kira ga matasa da su natsu, su hankalta, su natsu, su shiryu domin su zama masu amfanar da al'umma.